Duniya tumbin giwa.
Duniya, duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa, ta ci kullum ta sha ta nagarta don shirin da yana faɗakar.
A cikin shirin namu na yau.
To wannan raɗi-raɗin ai yayi yawa, ya kamata mu gani ne a aikace, ba wai mu ringa jin raɗi-raɗi ba. Mu tabbatar mun je kasuwa za mu samu a hakan ya sauka.
Wallahi yunwa nake ji. To aikin nan gaskiya baya samuwa kasancewa siminti yayi tsada. A halin da ake ciki yanzu ma mu masu diga sai ana dan fitar da aikin nan muke dan samu dan abin da za mu je mu dan ciyar da gida.
Wasu leburori kenan suke kokawa bisa ga yadda rayuwar ta yi musu tsanani biyo bayan tashin gwauron zabi da siminti a yanzu haka. Sai dai yayin da waɗancan suke kokawa, to su waɗansu murna da farin ciki suka tsinci kansu a ciki, babu abin da suke sai yabawa.
Ina marabtar ku da godiya da jin daɗi akan wannan muhimmin taro da muka yi.
'Yan uwanmu musulmi, Allah ya kai ku gida lafiya.
Yanzu haka dakarun tsaron ƙasar nan sun samu nasarar afkawa waɗansu 'yan ta'adda wanda har suka samu nasarar kuɓutar da waɗansu mutane da 'yan ta'addan suka kama. Waɗannan da ma wasu rahotannin za ku ji a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana da naku Aminu Umar ya sayyadi zan jagoranta. Insha Allah ai sauraro lafiya.
Duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa, ta ci kullum ta sha ta nagarta don shirin da yana faɗakar.
Ma sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Duniya Tumbin Giwa, shirin da kan kawo muku labarai na ban ta'ajibi, ban tausayi da ma al'amuran rayuwa irin na yau da kullum, shirin kalle kalunguna da sakuna dan kalato irin wainar da ake toyawa, domin kawo gare kuma sauraro, har da ba da damar tallata haja a cikin shirin, don kuwa akan ce mai tallan shi ke da riba. Wannan ne ya sanya da farkon fari za mu leka garin Bambeguwa, cibiyar malamin nan Malam Uthman Shu'aibu da ke wa al'umma ƙarin haske na baiwar da Allah ya bashi.
Sunana Malam Usman Shu'aibu, mai ba da magani da ikon Allah, wanda ke zaune a garin Fambeguwa a hukumar Kubau. Gidana yana bayan makaranta, ƙarshen katanga ta 'yan rufa, makarantar da 'yan rufa iya gina. Gida na farko daga titi, idan ka zo ƙarshen katangan makarantar ka dubi arewa, to za a ga gidan akwai bishiya da makarantar allo. Shi kaɗai ne farko daga bakin titi, ba wani gida sai shi, saboda mutane suna zuwa suna shan wahala suna ta yawo. To da haka shi yasa na ce bari in ƙara faɗa wa mutane don su gane cewa ga inda gidan yake.
Malam Usman, gashi ka sake dawowa, za mu so mu ji shin kana da wani ƙarin bayani ne da za ka yi wa mutane?
Eh, zahiri akwai ƙarin bayanin da nake so in yi wa mutane. Domin Allah akwai jama'a waɗanda suke zuwa Fambeguwa. Kuma idan suka zo akwai masu ba da magani waɗanda idan suka zo suna neman gidana, to sai su ce su yarana ne, ni ne na umarce su domin su dinga badawa. To don haka ina so don Allah don Annabi, in dai ka zo Fambeguwa bayan makaranta daga bakin titi gidana shine na farko. To in dai ba nan ka zo ba, to domin Allah ko da ka zo ka karɓi magani, to gaskiya ba waje na karɓa ba, saboda mutane wasu suna zuwa sai su kira ni ta waya su ce sun karɓi magani, to amma kuma su ba su ji daɗi ba. Idan na tambaye su ina ne, sai su ce mun cikin gari ne, ce sai ce to ba nan ba ne. To don haka ina roƙo ga jama'a, don Allah don Annabi, duk wanda ya san cewa ya karɓi magani ni dai a waje na, to kamata ya yi ya san ina nake yauwa.
Masu sauraro waɗanda musamman suke da burin zuwa gurinka za su ƙara jin shin kamar matsalolin da suka shafi waɗanne ɓangare da wani ɓangarori ne kake yi?
Eh, ɓangarorin da na fi, domin Allah, kamar jinya ce wanda a ce mutum ƙirjin shi yana ciwo, yana mai zafi, jikin shi yana ɗaukar zafi kamar ana hura mai wuta, bayan shi yana ciwo, ko kuma ƙafafun shi bai san ya buge ba suna ciwo haka nan, ko kuma ciwon kai mai tsanani. To don haka in dai Allah ya sa mutum wannan matsalar ce yake da shi, to shi ne zai zo ya faɗa min ko kuma ya kira ni ta waya ya gaya min, to shi ne nake magani a kan shi. Domin Allah ina mai ba mutanen Galadimawa da Kidandan da Jiba da Takama da Dogon Dawa da Damari da Jaruwa da Saulawa, ina mai ba su haƙuri akan sun je ba su same ni ba, Kuma na yi alkawarin cewa za a same ni domin in ba su magani. To gashi Allah ya sa ba su same ni ba, ina mai ba su haƙuri. Wannan abun ni ma ya zame min darasi, saboda na hau mota ba a tasha ba, na manta maganin da zan zo in ba al'umma, to na bar shi a mota. To shi ne dalilin da ya sa na zo Damari ga ba magani. Idan na tsaya mutane suka zo, to ba maganin da zan ba su, kaga ba zan ji daɗi ba. To don haka ina roƙon su gafarce ni. In Allah da zan sa rana lokacin da zan zo, idan na zo in Allah da zan samu in zo da magani wanda zan ba jama'a.
To a ƙarshe akwai lambar waya da za a ƙara bawa mutane?
Eh, zahiri akwai lambar waya 08071697535, 08071697535 ita ce lambar da za a same ni.
To fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da ma abin da lafiyar za ta ci, ya samu fita daga dukkanin kakanikayi irin kakanikayin da al'umma da dama suka tsinci kansu yanzu haka a ciki. Wannan nema ya sanya shirin Duniya Tumbin Giwa da ya riski waɗansu leburori sun yi carko carko. Ga dai aikin a gabansu amma babu kayan aikin. Muka ji ta bakinsu. Shin ko me ke faruwa ya sanya su haɗe fuskoki?
A to yanzu haka ina wani guri da na sami a ga leburori ga aiki, amma na zo na same su a zazzaune jugun-jugun. Bari in ji ta bakin ɗaya daga cikin jagororinsu a Burkila, sunanka?
Sunana Musa Ibrahim, kamar yadda kuka ji.
To yaya na gan ku haka jugun-jugun a zazzaune?
Eh to ga dole ka gan mu jugun-jugun a zaune saboda siminti ya tsada. Shekaran jiya wancan mun siya siminti ₦8,500. A iya kwana 2 yanzu an ƙara wurin 1,500, ₦10,000 kenan siminti. Yanzu mun je za mu karɓa akan buhu 5 za mu zuba lintan wannan gidan da ka zo ka gan mu. Na kira mai gidan na sanar da shi ₦10,000, ya ce a dakata tukunna ya zo. To kaga ma'ana ba za a yi aikin ba kenan sakamakon siminti ya yi tsada. Ga leburorin nan yadda ka gan na a zaune, kuma kowa ya yi wannan aikin ne zai samu abin da zai samu ya je ya rufa ma kanshi asiri.
To kenan kuma wannan al'amari ba ƙaramin taɓa kwai ba iya masu gina gidajen ba, ku da kuke aikin ma.
Mu ma da muke aikin damun me yake, to ba sai sun yadda mu zo mu yi aikin za mu samu abin da za mu ci ba. To in kaya ya tsada ta ina za su iya su siya kayan har a yi aikin da shi? Ai ba zai yiwu ba.
Amma kamar jiya na ji ana labarin cewa simintin ya sauko ya dawo 4,500.
Duk faɗi ne wallahi oga, duk faɗi. Yanzu dai ba ka ji ba, gashi na gaya maka mun je har shagon mai sai da simintin, ka ji yanda ya gaya ₦10,000 ba ko naira. A haka ma ba za a biya kuɗin mai kawowa ba, mai baran da zai kawo ya an bashi ₦100. Kaga ismin 10,000 da ₦100 kenan. An shiga halin haula'i. Wannan Allah ne kaɗai zai iya cire mu a cikin wannan yanayin da muke ciki, amma ba mutum dan adam ba, domin Allah kenan. Wannan yanayin tsakani da Allah sai dai mu ce mun gode ma Allah, amma fa wanda bai da halin da zai yi abu, oga, an dinga samun matsala a ƙasar nan kenan, domin Allah kenan. Ya kamata gwamnati Ye ga ma shi ai ya gagarin, ga leburori kana gani a zaune sun rasa yadda za su yi aiki tun ɗazu, tun safe muka fito wurin nan, wurin awon mu biyu muna zaune a nan saboda babu simintin, siminti ya tsada, babu yadda za a yi aikin.
Aikin ƙarfin ma dai yana neman ya gagara.
Ya kamata gwamnati ta duba wannan halin da ake ciki.
Sunana Shamsuddin. Babban takaici na ɗaya shine simintin nan a ƙasar mu ake sarrafa shi. Ya kamata ce mun same shi da sauƙi sama da kowane ƙasa, amma sai zama to abin da nema ya fi ƙarfin talaka. Masu kuɗi sai sun siya sun ba mu kafin mu aiki, su ma suna kuka da cewa yayi tsada. To muna kira da gwamnati
To kenan ku abun na ƙasa ma kusan akan ku kenan yake karewa.
Akan mu ya ƙare mana.
Masu gina gidajen.
Tabbas akan talaka yake karewa, tunda talaka sai mai kuɗi ya kira shi tukunna sannan ya je ya aiki ya samu abinci. To ba a kira mu ba, siminti yayi tsada, ina mu ina samu na abinci? Shi yasa muka zo muka zauna, idan Allah ya nufa mai kuɗin nan yayi kurin ya siyo mai aiki, idan bai siyo ba kuma to mu koma mu sa masarautar Allah ido.
Wato kenan yanzu in aka kwatanta da baya lokacin simintin bai tashi haka ba da yanzu, aikin ku ba ƙaramin raguwa ya ba kenan yanzu kila Akan wani ma kila aikin.
100% ma kuwa. Ai 100% ma, ba 70 over 30 ba, 100% ya ragu. Saboda sai an siya za mu yi, in ba siya ba kuma ba mu da abin da za mu ci. Don haka muna kira da gwamnati a duba wannan lamari a sassauta ma talaka, don talaka na cikin wani hali.
Amma kama ana raɗe raɗin simintin ya sauka ba.
Simintin nan bai sauka ba, karuwa ma yayi. Shekaran jiya an siye da jiya mun siye shi 8,500, yau kuma mun siye shi 10,000, da kuɗin kawa 10,100. Kaga karuwa ma yayi. Yanzu nan buhu 5 aka siyo ₦40,000 da wani abu, a 50 kaɗan ne babu. Kuma a haka ma ba mu samu ba, an ce wani ya siya.
To idan da mun samu ne ma za mu yi aiki, to ba mu samu ba, haka ma wani ya siya. Komai sai dai mu ringa ji a gidan rediyo ana cewa wannan ya sauka, wannan ya sauka. Masara ma cewa aka yi ta sauka, kuma gashi muna an je siya kasuwa an ce 50,000 buhu, kaga bata sauka ba kenan. To wannan raɗi raɗin ai yayi yawa, ya kamata mu gani ne a aikace, ba wai mu ringa jin raɗi raɗi ba. Mu tabbatar mun je kasuwa za mu samu a hakan ya sauka.
Wato akwai dai ƙura lamarin nan.
Ba ɗan ƙarami ba gaskiya.
Wani bawan Allah, gashi na same ka da diga.
Gaskiya ne.
Eh, maimakon kuma ga kana takawa na ka tsaya ka dafa kugu.
Wallahi yunwa nake ji. Wallahi yunwa nake ji. Suna na Isa Idris.
To ya haka kuma aikin ne babu koko?
Eh, to aikin nan gaskiya baya samuwa kasancewa siminti yayi tsada.
To.
Kuma a halin da ake ciki yanzu ma mu masu diga sai ana dan fitar da aikin nan muke dan samu dan abin da za mu je mu dan ciyar da gida. To ƙarshe yanzu simintin na yadda riga yayi kuɗi, to kowa yana nan yana ganin ya zai kasan nan dai.
To yanzu an ce ku dakata kenan.
An ce mu dakata. Yanzu ma ina neman ma abin da za a bani ma dan wanda na dan fara jin ci abinci. Wallahi.
Wato wannan al'amari kenan kusan akan ku da yake kare.
A akan mu ya kare. Tsakani da Allah muna neman tallafi. Allah Ubangiji ya kawo mu sauƙin wannan lamari. Amma kira ga shugaban Najeriya, dan Allah dan Annabi ya duba mana a halin da muke ciki. Kaga dai wancan gwamnatin da ta wuce, domin Allah mun san ita ta riga ta dagula lamari, amma muna son dan Allah ya duba, ya duba ya ga halin da muke ciki, ya sassauta mu wannan lamari da muke ciki. Abokai kai yanzu haka ma muna da mutane yan hijira da sauransu, abun da za su ci ma ya gagara, wurin kwana ma yana nema ya gagara. Sai ka zo ka cimma, sai ka je ka cimma akwai daki wanda za ka cimma sama da mace 40 a ciki. Saboda halin
alamu sun nuna kamar ma rashin ayyukan yanzu ƙara ƙaruwa
za. Ƙara ƙaruwa yake yi wallahi. Kana neman abin da zaka ci, wani zai iya wuni zungurbe sa abinci a bakin shi ba.
Allah sarki, rayuwa kenan. To fatan an ji wannan koke naku, za kuma a sassauta domin al'umma su samu abin da za su ci. Sai dai yayin da waɗancan ke koke, su al'ummar Kunkurawa sun gudanar da wani biki ne da suke cike da murna na samun haɗin kai a tsakanin juna. Da Musa Ɗan Doka Gubuci shine wakilin mu a wajen wannan taro da ya gudana a jihar Kano.
A shirinmu da ya gabata kun ji mu ɗauke da yadda al'ummar Kunkurawa suka gudanar da taron su a garin Hawan Gwamna, ƙaramar hukumar Rogo, jihar Kano. To a yau mun kawo muku ci gaban tattaunawa da muke da su.
Ina gaisuwa cikin wannan taro da muka taru lafiya. Fatanmu shine inda muka zo lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Muna godiya domin wannan haɗa kai da kuka bamu, da goyon baya da kuka bamu. Fatanmu shine wannan taron shine na farko, ba kuma shine na ƙarshe ba. Tun da daɗewa mutane suna ta cewa a yi taron, ina ce a'a, ku bari tukuna, namu ba irin nasu ba ne. In an ce a yi taro sai ce ku bari, namu ba irin nasu ba ne. Dole namu zai zama daban. A ganin ku bai zama daban ba? Garaje ba sauri ba ne. Don haka in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za a yi shi kuma fiye da haka. Ko waɗansu gidajen ma a wajen Kiru da ba mu ziyarce su ba, da waɗansu da nisa da aka ba mu labarin su, da haka duk da muka ziyarce su, muka sada zumunci da su, muka tabbatar da su, duka za a haɗu fiye da haka. Masu cewa ba su da yawa, to yau kun gani. Waɗansu sun bar iyalansu a gida, waɗansu sun bar yaransu a gida. Don haka Ubangiji ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Ni sunana Pastor John Bawasa, ni ne ma'aji na wannan ƙungiya, wanda kuma ne gabatar da ƙaddamar da sifika na wannan taro. Wa Allah godiya musamman tattaruwanmu da aka yi na jinsi na Kunkurawa, yanda Allah albarkace mu da yawa da albarkatu na wadata da haihuwa da kuma babban taro namu na Kunkurawa a wannan guri, wanda yake Ubangiji Allah ya tattara mu. Don haka yanzu munewa Allah godiya yanda Allah ya sa taron mu ya yi kyau. Ubangiji Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa.
Ni mai gida Habu Muhammad, mune muku addu'a Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Saboda halin da muke ciki, kun na yanzu, ƴan uwanmu musulmi, Allah ya kai ku gida lafiya.
Ni ne Alasan Walƙiya, jikan Dela Magada, ƙaramar hukumar Soba. Ina marabtar ku da godiya da jin daɗi akan wannan muhimmin taro da muka yi. Ni ne shugaban kwamiti na wannan taro. Ni ɗan jihar Kaduna ne. Yadda Allah ya haɗa kanmu duka ko ina da ina, Kirista da Musulmi. Zan ƙara shawara 'yan uwa gaba ɗayanmu, Musulmi da Kirista, dan Allah dan Annabi, duk gunda Musulmi ike bakunkure a haɗa aka yin aure, Mu ƙara ƙulla zumunci.
Ina yi wa Ubangiji Allah mai kowa mai komai godiya yadda ya bishe mu, ya jagorance mu tun daga lokacin da muke shirye-shiryen wannan abu. Muna shakkun zai yiwu ko ba zai yiwu ba, Allah ya yi shi. Muna cewa Ubangiji Allah mun gode. Muna yi ma 'yan uwa da abokan arziki da suka kasance a wannan wuri domin su taya mu zumunci, muna muku godiya domin kun kasance ku taya mu zumunci. Allah ya saka mu kowa da alheri.
Na sama na maje, maje na gizai, gizai na kunkurai, kunkurin gizai, firgita 'yan kannuka. Dama masu iya magana na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Da fatan Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Musa Ɗan Doka Gubuci, Duniya Tumbin Giwa.
A gaida Turaki. To Turaki, lalle kan fatanmu shine samun yauƙaƙar zumunci a tsakanin al'umma. Don kuwa sai da danƙon zumuncin ne za a samu zama lafiya. Zama lafiyar da lafiyar da shi kowa ke da buri. Hakan ya sanya a ɓangaren lafiyar ma za mu amshi saƙon Mr. Hunter.
Ga magani Mr. Hunter ya zo da shi ƙwarai ƙwarai.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku inda muke tare da basaraken nan Alhaji Abdulrazak wanda aka fi sani da Mr. Hunter mai bada magani. Don ƙarin bayani za ku iya kiransa akan lambar wayar sa 07033364933. To Mr. Hunter.
Assalamu alaikum al'umma wannan gari mai albarka, sunana ne Abdulrazak Inusa wadda aka fi sani da Mr. Hunter, wato shugaba na Hunter Herbal Center Nigeria Limited, wadda reshinmu yana nan a GRA a cikin Wapa Plaza ɗora da GT Bank a nan PZ a nan garin Zaria mai albarka. Mu zo muku da jijiya mai suna Ikobi wadda ake magace matsalolin jijiyoyin jikin bala'adama da ita, so da wadda suke fama da arthritis, rheumatism, uric acid, za ku iya zuwa ku same ni ido da ido a cikin Wapa Plaza ɗora da GT Bank a PZ a garin Zaria, ko ku same ni a nomba na kamar haka: 070 33 36 49 33. Zan maimaita: 07033364933. Da wadda suke tafiya nan da nan sun sa su huta, ko kuma suna samun ciwo gaɓoɓi, ko kuma kana ruku da sujada da kyar, ko kuma kana tafiya takalmi na fita kafa ka ba tare da ka sani ba, ko kuma kana tafiya numfashinka yana sama sama, ko kuma kana tafiya sai ka tsaya ka huta, kai ma sai ka yi ƙoƙari ka zo ka same ni ido da ido a cikin ofis ɗina da yake Wapa Plaza ɗora da GT Bank a GRA PZ nan garin Zaria.
To Mr. Hunter, zamanin iyaye da kakanni daga shekara 65 zuwa 70 suna ɗaukar garma suna noma kuma suna ƙara aure da kuma samun ƙarfin biya wa iyalinsu buƙata yadda ya cancanta. Amma bincike ya nuna cewa wasu matasa daga shekara 30 zuwa 40 a wannan zamanin ba sa yin aiki mai nauyi kuma ba sa iya biya wa iyalinsu buƙata yadda ya cancanta. Wai me yake sa haka, Mr. Hunter?
Cututtuka da dama suna jawo roni da jikin bal'adama ko kuma jijiyoyin jikin bal'adama, kamar infection, uric acid, sanyin mara, hawan jini, ciwo siga, migraine headache da kuma basir. Irin wannan cutan kamar infection ya shiga cikin jikin mata, za su diga samun ciwo mara wajen gani ba ko wata, ko kuma suna yin al'ada baki, wari, yoki. Irin wannan cutan ya ƙara jimawa, a nan ne zai toshe mata mahaifa, za ta daɗe da yin aure, wala tana so a diga kiranta da maman bomboy, har ya zo shiru. Kina fama da wannan matsalan, sai ki ƙoƙari ki zo ki same ni ido da ido a ofishinmu da yake nan GRA ɗora da GT Bank a nan garin Zaria. Su ma su yi ƙoƙari su zo su nemi wannan magani na Jadicure domin amfaninsu a ofishinmu da yake nan PZ a GRA ɗora da GT Bank ciki Wapa Plaza, ko ku same ni a nomba na kamar haka: 07033364933, inda zan duba ku kafin haɗa ku da ingantattun maguna. Allah sa na zama sila Na wajen biyan buƙata a abin da yake damunku. Masalam.
Ga magani Mr. Hunter ya zo da
To madalla, shakka babu lafiyar ce ta bada damar har muka samu waɗansu masoya da suka yi ziyara zuwa wannan gida na Nagarta Rediyo cikin wannan shiri na Duniya Tumbin Giwa. Da ziyarar tasu ce har suka isar da wani koke.
To, da farko suna?
Salihu Tukur.
To, Malam Salihu, gashi ka zo ziyara gidan rediyon Nagarta, ya kaga yanayin gidan rediyon Nagarta?
Na'am, gidan rediyon Nagarta alhamdulillah, alhamdulillah, tabarkallah. Na zo mutanen gidan rediyon Nagarta tun daga manyan su zuwa ƙananan su, tun daga mai gadi har zuwa wanda na zo wurin shi, alhamdulillah, an mutunta ni, an daraja ni, an karrama ni. Saboda haka gidan rediyo Nagarta tsakanina da su, tun daga wanda ya kafa shi har ma'aikatansu har masinjansu har mai gadinsu, ba abin da zan ce sai in ce Allah ya yi albarka, Allah ya sa a yi gama lafiya, Allah ya yi jagora daga ma'aikatan har gidan rediyon, Allah ya ɗaukaka su.
Ya kaga yadda suke gabatar da shirye-shiryen su, abin ya baka sha'awa?
To alhamdulillahi, abubuwa sun bani sha'awa kuma sun ƙayatar da ni, don tun ina zaune a gidana ayyukansu na ilmantar da ni, ina fahimtar abubuwa da yawa.
A baya kafin ka zo kaga yadda suke gabatar da shirin, ta iya yiwa yadda kake kiyasta abin a cikin zuciyarka ba haka ka zo ka tarar ba.
Eh, wannan tabbas haka yake, don yadda nake kiyasta abin a zuciyana ina kiyasta shi a matsayin abu ne kalilan. To amma da na zo ido na ya ga wurin, na sadu da ma'aikatan, sai na ga suna gagarumin aiki ne wanda ya kamata a jinjina musu, ko ba komi a taya su da addu'a, Allah ya ba mu nasara mu da su gaba ɗaya.
Sunana Muhammadu Mujtaba, amma ana kira da Malam na Hinda. Daga garin Gwada nake, gundumar Rigasa.
To yau ga ka a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa, me ke tafe da kai kuma?
Abin da yake tafe da ni gaba dai da maganan harkokin tsaron nan da a taimaka mana, gaba da harkokin noma, gaba kuma da dukkan wasu al'amura na ci gaban karkara. Asibitinmu na garin Gwada ba magani, ba ma'aikata, a taimaka mana don Allah. Malam Gwamna Uba Sani ya taimake mu, ya tura ma'aikata su duba wannan wuraren yadda suka je shekaran nan suka duba samuwar aro, kuma a tura wasu ma'aikatan har yau na wannan fannin wani abin su duba mu fannin ayyuka, su taimaka mana.
Idan na lura yankin Gwada kenan yana da baya ga matsalar tsaro da take damun wannan yanki, akwai kamar ɓangaren lafiya ma akan dan samu koma baya kenan.
Ba ma karaba ba. Yanzu koma bayan kaga in rashin lafiya, in ta rashin lafiya sosai sai an ɗauka an nufi Zaria, ko da aiki ne za a yi na masu zaman kansu nan ko na gwamnati. To shi ne babbar matsalar shi ba a wannan. Kuma ina bara har yau don Allah ga 'yan majalisunmu ko na jiha ko na tarayya ko sanatocinmu, transformer mu ta samu matsala, don Allah don Allah a taimaka a samu wani jagororin nan, ko Usaini Jalo ko sanata wannan Murtala, ina ga shine sanatan mu a Kaduna ta Tsakiya ko. To don Allah a taimake mu, ko 'yan majalisa na jiha. Da muna kamsila jajirtacce Isu Dahiru, to yanzu ba na kamsilan ba, mu aikin ba ne mai mukami yanzu, kaga ba yadda za a samu wani aiki ka tamamme. Kamsilan mu da yake abin nan Isu Bala ɗinki, Allah mai rasuwa. To ina ga har yanzu a mai da wani ba ko. To kaji bayani ke, don Allah a taimaka mana.
Matakin karamar hukuma babu wani ƙoƙari da taimako ne a yankin?
Karamar hukuma gaskiya ta ba mana komai ba, mu dai ba mu gani ba, ban ku ji labari ba, tunda ni ba ina siyasa ba ne, amma yan siyasa ma ne suna faɗi ba ko ban gani ba bare da gaske.
To baya ga batun lafiya ba ku da matsala hanya kenan?
Ba na ga maka hanya mu tun daga nan ban zango ta gurgure lokacin, tun lokacin mai ƙarfi, lokacin Usaini Jalo da kamsilan mu Alhaji Isu Dahiru Gwada. To lokacin suna tsaye, shi kamsilan mu shi ya mana jagora aka yi wannan hanya, shi ya mana jagora aka kai mana transformer. To duk sun ita transformer ta samu matsala, ita kwanya ma ta lalace gaba ɗaya. To shine nake kira don Allah don Annabi ga gwamnan jihar Kaduna ya taimaka tun daga nan ban zango wannan hanya ta kai har Sako, a taimaka a gyara mana ita.
To fatan wannan koke ya je inda aka aika shi, kamar yadda shi ma shugaban ƙungiyar nan ta Arida reshen garin Gadar Gayan ya shigo cikin shirin da jan hankali game da wani al'amari da ke faruwa a yanzu da masu shafi mulera, da ya ce wannan al'amari fa shakka babu sai dai al'umma na ɗaukar doka a hannu, har ma ga waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Alhamdulillahi, assalamu alaikum, sunana Ibrahim Ya'u. Ina aiki da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, ƙungiyar Arida Relief Foundation Urban of Nigeria. Na shigo wannan shirin ne domin in kawo kukana ga musamman al'umman da ke zaune daga Maraban Jos abin da ya nufa har zuwa Kwambe. Sakamakon wani ibtila'i da ya faɗo mana a wuraren namu. Ibtila'in da ya faɗo shine ana samun baƙin mutane irin 'yan shafin malera ɗin.
Za ka sami yawanci maza suna shi kolera ma maza yan uwansu, mata suna mata yan uwansu. To abin yana faruwa, mu kuma damuwan da muke samu shine ba a tsayawa a yi bincike yadda ya kamata. Idan aka samu wanda ya kasance ya yi aikata wannan halin, ana zargin shi, kada mutanen gari su yi hukunci, a'a, a ɗauke shi a kai shi wurin hukumar 'yan sanda. Hukumar 'yan sanda za su yi bincike a kai su gane cewar a'a, wannan shine mai laifi ko a'a, wannan ba shine mai laifi ba. Cewar a miƙe gaske da sarakunanmu da masu anguwanninmu da 'yan sandanmu, a miƙe gaske a wayar da al'umma kai, ganin cewa duk inda wannan abin ya faru kada a ɗauki doka da hannu. A ɗauki mutumin da ake zargi a kai shi wurin hukumar 'yan sanda su tsawaita bincike a kai. Saboda matsalar da muke samu yanzu, mata za su je anguwa daga nan gada za su je wani ƙauye ko su haka, sai a cire su da ba su ba, sai a kama dukansu. Ko kuma maza sun zo suna tallan magani, ko maza sun zo suna wani hudda, suna tare suna kama dukansu. Kuma abin yana faruwa, ba wai ba ƙarya ba ne, abin yana faruwa, ba ƙarya ba ne, ana yi. To amma in aka yi mutum ɗaya a wuri ko aka mutum biyu a wuri, me ko a kwantar da hankali a gane waye yi, ba za a gane ba. Sai ga kusan wanda ake ma abin daban, waɗanda kuma ba su ne, ba shi ne ma ya. Akwai waɗanda ya faru da su, lallai an ɗauki doka aka hannu a kansu, amma kuma sun aikata. Akwai waɗanda kuma su kuma ba aikata ba. To kaga gane wannan abin sai dai hukumar 'yan sanda. Yasa nake jan hankalin 'yan uwana, don Allah a yi haƙuri da ɗaukar doka a hannu. In wannan abin ya faru, don Allah a yi haƙuri a dinga shigar da abin zuwa wurin hukumar 'yan sanda a yi bincike. Illa iyaka in akwai kwamiti a garin na tsaro ko kwamiti na wani abu a garin, ta dinga bin kes ɗin a tabbatar da an wanda aka kama ya yi wannan laifi, an kai shi gaban shari'a, an hukunta shi daidai da abin da ya yi.
To fatan za a kiyaye, masu kuma irin wannan miyagun ayyuka su ji tsoron Allah su daina. Masauraro, duka-duka nan shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana ya kawo ƙarshe. A madadin da suka tallafa shirin ya zo gare ku cikin nasara, shugaban shirin Musa Ali Gombe, idan na shirya na gabatar, Aminu Umar ya sayyadi nake cewa bisalam.